ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba, masallacin Mus'ab bin Umair da ke namba 21 Alhaji Umar Giwa Road a nan cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin Suratul Baqara, wanda kuma wannan shine darasinmu na 13 a cikin sura ɗin. Sannan za mu tashi ne a aya ta 221. Sai dai kafin nan akwai tambayoyi ko takardu guda biyu waɗanda aka turo a jiya bayan mun tashi, da haka insha Allah za mu duba su a taƙaice kafin mu fara karatu. Na farko yana cewa ne, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Amin, Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Ya ce na ɗaya, malam ni ne ina azumi sai kuma sha'awa ta taso min, sai na kwanta rubda ciki har sai da asalin wato na ne dai abin da sai da mani ya fita daga jikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ya matsayin azumina? Mutumin da ya fitar da maniyi da gangan ko ya kakalo amai da gangar alhalin yana azumi, zai kame ya cika wannan azumin, amma a bayan Ramadan zai rama wannan azumi din idan ya zamto akan ganganci ne. Magana mafi rinjaye shine babu kafara a kansa, sai dai ramuwa din kadai, sai kuma tuba da yankewa daga wannan abu da yake aikatawa. Amma mutumin da ya yi da gangan, wannan shine wanda ya yi da gangan. Wanda kuma ya zamto ba da gangan ba ne, ko mani ya fitar masa ba tare da sha'awa irin shi yanda ya faɗa ba, don mutum kan iya samun kansa a wani yanayi na rayuwa, ko ya taka garwashin wuta, ko a bige shi duka mai tsanani, wahala ta sa ya fitar da mani. Irin wannan bi ghairi ladha, yana fita ne ba tare da sha'awa a jikinsa ba. Malamai suka ce wannan inda wahala ne ta sa shi, to babu ma ramuwa a kansa, azuminsa yana nan. To amma wannan kun ga ya faɗi cewa shi ya yi abin da ya janyo har maniyin ya fita daga jikinsa. Saboda haka abin da yake kanka shine za ka kame ka cika wannan azumi, sannan kuma za ka yi ramuwa bayan kammala wannan azumin. Daga cikin malaman da suka yi wannan fatawa, amsan da muka baka, akwai Sheikh Abdulaziz Ibn Bazin, Allah ji kansa da rahama, wanda shine shugaban Muftil Am gaba ɗaya na masu fatawa na Lajnatul Da'ima wal Ifta wal Buhus Islamiyya. Allah ya shiryar da mu. Sai tambayarsa ta biyu a ciki ya ce, malam, ina da matukan sha'awa ko da ban kwanta ba, amma idan na yi bacci sai na yi mafarkin ina kwanciya da mace. To wannan babu laifi a kan mutum idan a mafarki ne. Ga abin da ya faɗa, ce mafarki ne. Kuma ko da a ce wannan fitowar da maniyin ya yi da ka farka ka tarar da alfijir ya fito, ko ya fito maka ka farka ka ga kana cikin janaba, kafin kai wanka alfijir ya fito, wannan babu laifi a kanka. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta fitar da hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfijir yakan fito masa alhalin yana cikin janaba. Don haka na farko ɗin can laifinka ne, na biyu kuma ba laifinka ba ne. Tambayanka ta farko laifinka ne, za ka kame bakinka kuma za ka yi ramuwa. Tambaya na biyu kuma abu ne wanda ba laifinka ba. Allah ta'ala kuma yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka babu laifi a kanka a cikin wannan, wallahu a'lam. In Allah ya baka dama dai sai kai aure. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, ya masharal shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Tun an samu hali a yi aure shi yafi, kar a ce sai an tara duniya tukuna. Duniya ba tabbas ba ne. Allah ya datar da mu.
Wani na cewa, assalamu alaikum malam, ya ibada? Allah ya bada nasara akan abin da ake nema na alkhairi. Amin, kai ma Allah ya bamu baki ɗaya. Ya ce, malam, mahaifina ya rasu. Tambaya na akai shine, wani mutum ya ce min wai na samu cikakkiyar carbi sai na yi hailala guda 70,000, in sa ma raina, ma'ana yi niyya kenan cewa shine na yi ma zuwa ga mahaifina, wai idan ne haka aljanna ta tabbata a gare shi. Shin ya dace na yi ko kada na yi? Ina neman ƙarin bayani. Wassalam, a tashi lafiya. To gaskiyar magana, wannan abin da aka faɗa maka ba abu ne wanda ya dace da shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai wata ka'ida da ya kamata mu kiyaye. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙirga tasbihin shi ko hailalan shi ko wani abu nashi har su wuce guda 100. In ka ji ya wuce 100, adadi ya wuce 100, to gaskiya malamai sun ce bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da yake yi, in dai zai ƙirga, ka'idan kenan, ba baya wuce 100 ba ne, amma in dai ya wuce 100 to baya ƙirga. Ba za ka samu hadisi ko guda ɗaya wanda ya inganta wanda ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi istighfari ko ya yi hailala ko ya yi kaza da ya wuce adadi guda 100 ba. Za ka ji abin da yake cewa ina yi so 100, wa inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra ko 70 marra ko aksara min 70. Yakan ce ina yi fiye da 70, kaga ya ƙirga. Sannan wani wurin ya ce ni ina neman gafaran Allah, ina tuba a gare shi tsakanin dare da yini so 100, kaga ya faɗi 100 ɗin. To a nan Annabi sallallahu alaihi yake tsayi da ƙirga. In dai zai ƙirga tasbihi zaka ga 100 ne, musamman lokacin bacci misali. Kaga ya ce idan mutum ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar so nawa? 34. Ya ce wannan shi ya baka 100, 100, 100, 100. Haka za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kirgansa. Duk abin da ya wuce 100 baya cewa sai ka ƙirga shi, sai dai faɗa maka falalansa da darajansa, kamar faɗin la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan bayan fitowar alfijir kafin rana ta fito, Allah zai bashi alhasana guda 100, za a bashi ladan wanda ya yanta wuyoyi guda 100, za a bashi falala guda 100. Sannan sai ya ce babu wanda zai zo filin alkiyama yana da daraja a wurin Allah face wanda ya karanta 100 daidai da nashi ko ya ƙara a kan 100, amma bai ce ga yawan ba. Ba san ko kun fahimta ba. Sai ce ko ya ƙara a kan me? A kan 100. Ashe ya halasta ka yi sama da 100, amma dai shi a 100 yake tsayawa ƙidayensa. Ina fata mun gane. To don haka duk wanda zai ce maka ga sama da 100, labudda an ya'tiya bin nas, labudda an ya'tiya bid dalil, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk wanda zai wuce yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to dole zai zo da dalili na cewa ga abin da yasa ya zama shari'a. Idan ko har bai zama ba, to mafi dacewa shine ka yi hailalanka. In ka ƙirga 100 kawai ka bar shi a sake, kai ta hailalanka, Allah zai baka lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce hailala, ma'anan hailala shine faɗin la haula wala quwwata illa billah. Shine mene? A hailala la ilaha illallah, afwan, hailala shine la ilaha illallah, hauqala shine la haula wala quwwata illa billah, isti'aza inna a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata mun fahimci wannan. To a nan abu biyu ne. Na farko, cewan dai kayi sama da 100 gaskiya bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sannan kuma sai matsala ta biyu din na cewa kai ninyan Allah ya ba mahaifinka ladan. A tasbihi da zikiri ba a yin wannan. Abin da yake zuwan mamaci shine sadaka bayan mutuwansa, ba hailala ba, ko da umara ce, matuƙar mahaifinka yana raye kuma yana da lafiya, baya halasta kai mishi. Duk wanda ake ma umara ko aikin haji, sharaɗi ɗayan biyu ne kaɗai suke sa a yi masa wannan. Na farko, ya zamto yana raye amma bai da lafiya. Tsufa mai ruɗarwa yana daga cikin rashin lafiya, da haka wanda ya tsufa ba zai iya ba, ana hukunta shi da matsayin mara lafiya, za a iya masa umara, za a kuma iya masa aikin hajji. Sannan na biyu shine ya zamto ya mutu baya raye.
To amma batun abin da ya shafi ko a ce a mutum ɗawafi, wannan fatawar tana nan, Malam Bin Baz, lajnatin da'ima ta duniya gaba ɗaya sun amsa ta. Abu ne wanda yana nan kwance a littattafai na ilimi, an yi bayanin su ƙwarai da gaske. Idan mutum a ce zan maka ɗawafi, ba a ma mutum ɗawafi, sai dai kai masa umarar gaba ɗayanta ko kai masa aikin hajjin nasa gaba ɗaya. Tun daga wurin ɗauko ihrami za ka yi niyya. Idan kai wanka dama za ka ce labbaik Allahumma umaratan idan kai ne za ka yi, ko hajjan idan kai ne za ka yi makanka. Idan kuma za ka yi ma wani ne wanda bai da lafiya ko kuma ya rasu, in yana raye sai dai ka haƙura ka bashi kuɗin ya je ya yi, ko kuma ka jira ran da Allah zai kai shi in dai yana da lafiyansa kuma yana raye. Wannan abu biyu su ne kaɗai ke sa a yi mamaci asalin wato hajji ko umara. To idan ɗaya biyu ya faru, ko rashin lafiya ko mutuwa, a nan ne sai mutum ya ce labbaik Allahumma umaratan an fulan. Fulan shine sunan shi zaka ambata a wurin. Misali za ka yi ma Umar Shehu Zaria umara ko bayan ya rasu, amma nan da shekara 300 bayan na rasu insha Allah. Ko kun kosa an tafi ne yanzu? A yawwa, ko kufa. Wanda ya rasu za ka ce labbaik Allahumma umaratan an Umar Shehu Zaria, misali, wai dan dai ka gane da kyau. Yawwa, ko kuma mahaifinka ko wane. Kuma kana iya umara ga wanda jini ya haɗa ku da wanda jini bai haɗa ku ba. Abokinka za ka iya masa umara, wanda kuka yi zaman mutunci, kuka yi zaman lafiya, za ka iya masa umara. In ka je kai naka, sai ka hau taxi kai shata, bai wuce riyal 120 ko da 30, ka koma Madina, ka kwana biyu, ka ziyarci manzo Allah, ka sha Zamzam. In za ka koma Maka, tun da ka riga kai taka, sai ka tsaya a miƙati, kai wanka, ka ce abokina da muka yi zaman lafiya, ya Allah barin masa umara, sai kai niyya. Na'am, a zuwa ɗaya, eh, a ba sai ka dawo Najeriya ba, ba sharadi ba ne. Inda saɓani yake shine Masjid Aisha Tan'im ko inda mutane nan ne saɓanin yake. Wasu malamai suna ganin ba za ka je ka yi niyyar umara ba, wasu malamai suna ganin za ka iya yi amma idan ba kanka za ka yi ma ba, wasu malaman suna ganin in har zai halasta kai ma wani, kai ma za ka iya yi ma kanka. To na kawo maganan ɗauko miƙati daga ka baro Madina ne saboda ka kauce ma duk wannan shubuhan da kace na ce ɗin. Tunda in dai har kana son mutum za ka iya mishi, ai ka koma Madina ya fi sauƙin wahala fiye da ka dawo Najeriya ka sake yi masa. Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan batun cewa mutum ko da ba hailala ba ne, mutum ya ƙudiri ko ya karanta wani abu na Ƙur'ani ya ce Allah ya ba wani lada, gaskiya magana mafi rinjayi ba a yin haka. Abin da ake yi da irin wannan ba cewa ake Allah ya bashi ladan ba, sai dai a yi tawassuli da aikin a roƙa masa gafaran Allah. Shi wannan ya halasta, saboda ana yin tawassuli da dukkan ayyukan alkhairi, sadaka ne, karatun Ƙur'ani ne, azumi ne, kuma ba dole sai sanda ka gama ba. Yanzu ɗin nan ka iya tuna akwai wata ibada da ka taɓa yi ma Allah a baya wanda kake jin kana kyautata ma Allah zato ya karɓi ibadan, ya halasta ka yi tawassuli ko da bayan shekara 10 ne, kai kamun kafa da wannan ibadan ka roki Allah ya biya maka bukatanka ko ya biya ma waninka. Kamar yadda na faɗa a taƙaice, abin da ake iya yi ma mamaci shine sadaka. Sadaka shi ya tabbata a nassi na hadisi, hadisin Imamu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata bin adama inqata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya rasu, dukkan ayyukansa sun yanke in banda abubuwa guda uku. Na farko shine sadakatun jariya, sadakan da mutum zai yi ta rinka gudana, kamar shuka bishiya, kamar haƙa rijiya, kamar gina masallaci. Duk abin da ka aikata na alkhairi, ko in dai ka rasu kuma abin yana nan, Allah zai ci gaba da ba mutum lada a kansa. Allah ya datar da mu. Amma abin da yake asali shine wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, mahaifiyata Allah ya yi mata rasuwa, shin zan iya mata sadaka Allah ya ba ta ladan abin da ne mata sadaka da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, ƙwarai da gaske, ka yi ma mahaifiyarka sadaka, kuma idan ka yi mata sadaka Allah zai ba ta lada, Allah zai kai mata ladan sadakan da ka yi. Har ya juya ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi. Da ya dawo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ina baka shawara a sadakan nan ka yi shi da ruwa, ko ka haƙa rijiya, ko ka jama wani ruwa a gonan shi na rani, ko ka fitar da kan famfo daga gidanka, ko ka je shagon mai fiyo, mai kemis, a mai provision, ka ce ga 300 na, dan Allah yau an sha ruwa, duk wanda ya zo ya miƙa ma kuɗi zai karɓa ruwan sanyi, kakka karɓi kuɗin ka miƙa mishi nawa. Iyaka 300 kake da shi, da shi kake so kai sadaka, Allah ta'ala ya ma mahaifiyarka ko ma mahaifinka gafara.
Wannan da nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kai sadaka da ruwa, don ban san abin da ya kai ruwa falala da daraja a babin sadaka ba. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga yanzu idan ka ɗauki shinkafa ka auna ma mutane, sai ka haɗa da ruwa. Kada ka ce to aiko tun da haka ne bari in siyo fiye wata leda 5 a tsaida da buhun shinkafan nan. A'a, ba haka nan sallallahu alaihi yake nufi ba. Eh, layi tana da daɗi. Wani ya ce wai a ci tuwon layi, don kana da hali ka ciyar. Amma shi ruwa an faɗe shi saboda rahaman Allah ta'ala, saboda shi ruwa bai wahalan samu ga kowane mutum, kowane mutum. Ƙarshe ma in kaga ka rasa, sai ka je ka jawo a rijiya, ka je ka shayar da bishiya ko ka shayar da wata dabba, ita ma sadaka ce, ita ma sadaka ce da ruwa. Ko da wani ya haƙa rijiyan, kai ka je ka ɗibo ruwan kawai ka shayar da bishiyoyi ko ka samu wasu dabbobi ka shayar da su, yana cikin babu abin da ake ce ma sadaka. Ya ma asharar ta zurai YYG, kuna ta kallo na kun zara ido. Eh, tuwon layi, baka sana ce ma shinkafa layi ba. A to kai da ai kai dan Indomie generation ne. Alai dan Juma, na yi kuskure? Yawwa, to kaga ga iyaye nan, senate ne a nan gefen, saboda haka da abin da ya subuce sai a tambaye su. Mu mun taso haka ana ce malayi haka. Muna yara duk sanda ake maulidi. In ana maulidi muna kusa da masallacin mai martaba sarki, duk da ba a barin mu mu je, amma muna zuwa saboda daɗin yadda ake yi. Za mu ji ana duk wanda bai zikiri ba ba zai ci tuwon layi ba. Wannan waƙa tun muna yara mun riƙe shi. Wani shi da ba maulidi ya je ba, ya je cin layi ne, ya ga ba a yi ba, ana ta zikiri sai ce duk saboda san manzo a sa wuka a yanka ni, ma'ana a buɗe layi a ci sai a ci gaba. To kaga wannan shine yanzu ka sa ni na yi dogon bayani. Allah ya fe maka. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa muna yi a cikin nasara. To za mu tashi aya ta 221 kamar yadda muka faɗa. An ramma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا.
حتى يؤمن.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Haka ne.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Gaskiya ne.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya saka ma da alkhairi. Duk da yau na ga alaman kana jin azumi. Allah subhanahu wataala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kuma kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wato kuma lallai baiwa mumina ta fi ya mushrika alkhairi ko da mushrikar ta burge ku. Kuma kada ku aurarwa mushrikai, kuma kada ku aurarwa mushrikai har sai sun yi imani, ma'ana kar ku ba su naku 'ya'yansu aura. Kuma lallai bawa mumini ya fi ɗa mushriki alkhairi, kada ya burge ku, wato ko da ya burge ku shi mushrikin kenan. Su waɗancan kafirai suna kira ne zuwa ga wuta, Allah kuwa yana kira ne zuwa ga aljanna da gafara da izininsa, kuma yana bayyana ayoyinsa ga mutane don su wa'azantu. Wannan aya ta 220 da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta idan muka duba inda za mu bi diddigin suratul Baƙara, za mu tarar tun daga wannan aya wanda za ta zo a gabanta ta 220, ko kuma daga nan ayan ta 221 har zuwa ayoyi da za su zo a gaba guda 22 a jere tun daga kan wannan aya, za su zo ne suna magana akan abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce da ladubba na aure. Wato tun daga wannan aya ta 221 har zuwa aya ta 242 a cikin suratul Baƙara, za mu ji Allah zai zo ne yana maganan hukunce-hukunce Da ladubba da kuma abin da ya shafi auratayya, ladubban aure, yanda ake yin su da yanda ake asalin wato rayuwa da mata, da kuma hukuncin ila'i. Ila'i shine mutum ya rantsuwa cewa ba zai ƙara mu'amala irin ta aure da iyalinsa ba. Za mu ji hukunci a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma za su zo su yi magana akan hukuncin yanda ake yin saki, da yanda Allah ya ai saki, da irin sakin da ke gyaruwa da irin sakin da baya gyaruwa. Sannan kuma ayoyin za su yi magana akan idda, ƙidayen idda da mata za su yi waɗanda mazajensu suka rasu. Sannan kuma a ayoyin har wa yau ba za mu gama su ba sai Allah ya magana kan annafaka, shine ciyarwa. Yiwa ake ciyarwa, zuwa yaushe ake ciyarwa, idan an saki mace tana da haƙƙin a ciyar da ita ko ba ta da shi. Sannan idan mace tana ma miji asalin rashin kirki, ya halasta ya ci da ita ko ba zai ci da ita ba? Duk za mu ji waɗannan. Sannan akwai wa arrada'a, shine shayarwa. Ina hukuncin shayarwa ga mace, zuwa wani lokaci za ta yaye ɗanta? Sannan idan ba a yaye ɗan ba, aure ya mutu, ya haƙƙin mijin da ake riƙe masa da ɗa akan matan? Sannan ita ma menene haƙƙin mijin a kanta dangane da kuma ɗan da take riƙe da shi? Duk yana cikin abin da Allah ta'ala zai magana a kai. Sannan alkhitba, zai magana akan neman aure kansa. Ya ake neman aure? Shin a TikTok ake nemowa, ko akan je Facebook ne, ko akan je gaba da gaba, ko mace na aurar da kanta, ko auren fim aure ne, auren da ba na fim ba ba aure ba ne? Duk Allah ya warware a nan. Sannan almut'a, Allah ta'ala zai magana lalataccen auren mutu'a, ko kuma yadda ake jin daɗin zama da mace, yadda ake yi zama ya daɗi. Da waɗannan da duk abin da wasu ma da ba ambata ba da suka shafi hukunce-hukuncen auratayya, su ne abin da za mu ji tun daga wannan ayan har zuwa aya ta 242. Amma sai Allah ya fara da wannan ta 221 ɗin, wanda ya ce kada ku aure wato mushrika mace har sai ta yi imani. Kenan Allah ta'ala ya buɗe maganan waɗannan hukunce-hukunce da muka ambata za a yi dangane da magana abin da ya shafi aure, domin aure shine tubalin farko da ake gina iyali da shi. Sai an yi auren sannan sauran hukunce-hukuncen za su iya hawa, da shayarwa ɗin, da saki ɗin, da wane ne, duk ba za su samu ba sai akwai maganan aure. Idan ba maganan aure ba ma za su taso ba. To shine Allah ya fara da tantance shi auren kansa yanda ake yin sa, saboda a fahimci hukunce-hukuncen da zai kawo mana a gaba kuma mu iya amfana da su. Domin kamar yadda muka faɗa, aure shine mafarin samun zurriya da samun gida. Su kuma zurriya su ne tubalin gina al'umma. Idan aka samu gidan wane da gidan wane da su unguwansu wane da garin su wane, al'umma ta haɗu. Amma mutum da gida ɗaya kaɗai ba za a ce musu al'umma ba, da sunan cewa al'umma ga mammiya. To shine yasa dalilin wannan musulmai wato sahabbai sun kasance a lokacin da suratul baqara ta sauka suna cakuɗe da su da mushrikai. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna rayuwa a cikin su akwai mushrikai. In an ce mushrikai ba ana nufin kiristoci da Yahudawa ba, su ne masu bautan gumaka, irin waɗancan mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji yana cewa Allahu, suka ce tab, a ƙirƙiran masa kishiya, a yi masa wata allan ta mace. Suka ƙirƙiri wata gunki suka ce sunanta Allata, kaga sun yi ta macen Allahu. Sannan suka ji yana cewa Al'aziz, sai suka ce shi ma a yi masa kishiya, don haka yi Al'uzza. Sai Allah ya fusata da wannan mummunan aiki nasu, ya ce afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumuz zakaru, yanzu ku ne kuke ɗaukan namiji, jinsin namiji, walahul untha, ku baiwa Allah ta mace, tilka idan qismatun dhiza, lalle wannan rabo ne na zalunci. Inda ana zalunci to kun zalunci Allah, ku bashi rauni alhalin shine mabuwayi. Ina fata mun fahimci wannan. To akwai musabba annabi sallallahu alaihi wasallam suna raye tare da waɗanda suke mushrikai masu bautan gumaka a cikin garin Makka. Kamar yadda muka sani akwai gumaka fiye da kusan 300 a yadda tarihi ya nuna mana. Sannan haka nan bayan zuwansu Madina sun tarar da wasu mushrikan su ma suna bautan gumaka a garin Madina, wanda kuma zuwansu Madinan ai ko a Maka sun san ana bautan gumaka. Sai wannan ya sa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rinka kwaɗayin cewa ko dai musulunci bai haramta musu su rinka auren mata mushrikai ba, tunda ba san hukuncin abin ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa Ya rinka tarbiyyan sahabbai ne sannu a hankali bayan dawansu Madina. Akwai hukuncin da a Makka ya hana su, da aka zo Madina ya halalta musu, kaman ziyartar kaburbura da nufin kaman bauta musu, ziyartar makabari, tunda lokacin da suke Maka ana bauta makaburbura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana sahabbai ziyarar makabarta gaba ɗaya. In an rufe mamaci shikenan an gama, sai dai mutuwa za ta kai mutane makabarta. Amma da aka zo Madina sai ya tara sai ya ce da su: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah", aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace a Makka na hana ku ziyartar kaburbura, amma yanzu tunda har kun yi imani, kun ƙara ƙarfin imani, kun gane babu kyau, to yanzu ku rinka zuwa makabarta kuna ziyarar mamatanku, domin idan kana zuwa makabarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai rinka tuna maka gidan lahira. Duk ran da ka je kabari kaga ko ba dan uwanka ba ne, ka je makabarta kawai ka gane cewa duk wurin nan mutane ne a kwance, ba kuma laifi suka yi ma Allah ba. Kuma kamar yadda Malam Guruntum, Allah ya kara masa lafiya, yake faɗi, yake cewa duk wanda ka gani a makabarta ba fa da san ran shi ya ce jama'a sai an jima ni na tafi lahira sai kun zo je kwanta ba. Yace ba haka abin yake ba, kawai ganin kansa yayi a can, kamar yadda kowa ga kanshi a duniya. To shi yasa ake so mutum ya zamto cikin shiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na hana ku a Makka, amma yanzu ku je ku ziyarci waɗannan makabartu a garin Madina, dan yana da amfani, zai rinka tuna muku da lahiranku. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna da wannan tunanin. Wasu daga ciki suna ganin kila ba laifi ba ne idan sun auri wanda take mushrika ce, tunda dama can abokan zaman su ne tun suna garin Makka. Wannan ya sanya dalilin saukan wannan aya aka samo daga Muqatil bin Hayyan, yake cewa wani mutum ya zo, shi sunan mutum ana ce da shi Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi. Marsad bin Abi Marsad, shi wannan mutumi ya kasance a da yana da wata mata wanda take garin Makka, ana kiranta da suna, ba matarsa ba ce, akwai wata mace a garin Makka wanda ake kiranta da suna Anak. Suna da alaƙa mummuna da ita, irin dai alaƙa wanda yake shari'a bai yarda da shi ba, kamar alaƙa na neman maza ko alaƙa na neman mata. To shi wannan Marsad ya kasance da wancan Anak ɗin suna yi wannan irin mu'amalan. Ana haka nan sai ita kuma ta kasance mushrika ce ita, bayan kuma mushrika ce tana karuwanci, tana irin wancan mummunan sana'a. Allah shiryar da masu yi. Shi ko Marsad kawai ana cikin haka sai Allah ya sa haske a zuciyarsa sai ya musulunta. Bayan musuluntansa ya ga cewa zama a Maka bata gan shi ba, idan dai yana so ya yi imani wanda ya kamata, babu makawa banda ya tashi tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa kawai sai tattara kayansa ya bar garin Makka. Kaga sun rabu da ita wancan matan kenan. Ya je ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhajiran, yana mai matsayin wanda ya hijira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda nagarta da yake da shi, da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son shi, da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aminta da shi, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan rinka aika shi ya je garin Makka. A bayan hijiran ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bashi sako ya je Makka ko dan a kai ma wasu sahabbai da suka yi hijira, babu wanda zai kai ma iyalansu da ke can abinci ko kaza, ko wani abu na kamammun yaƙi, an kamo wasu a yaƙi, ana so a san halin da suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ɗauki Marsad bin Abi Marsad ya aika shi, ya ce je garin Makka ya masa wannan aikin. Wannan yasa a lokacin da ya tafi, wata rana a cikin dare ya shiga Makka cikin dare, kawai sai wannan mata Anak ta sami labarin cewa ai Marsad fa yana gari ya shigo, kuma kun san irin alakan da ke tsakaninsu kafin ya musulunta. Da ta ji haka, fa zahabat ilaihi, sai ta tashi ta tafi wurinsa, wa talabathu kama kana yahduthu bainaha wa bainahu fil bainahuma fil jahiliya. Sai ta nemi yayi irin abin da yake yi da ita a lokacin jahiliya. Ana cewa jahiliya lokacin bai shigo musulunci ba, shine ma'anan jahiliya. Sai ta nemi ya biya bukatan shi da ita, sai ya ce da ita: "Innal islam qad farraqa baini wa bainaki." Kaji mumini, wannan jika Annabi Yusuf ne, tunda Annabi Yusuf ma an neme shi yake ko, shi ma sai ya ce mata: "Wallahi musulunci ya ja layi tsakanina da ke, yake baiwar Allah. Innal islam qad harrama zina." Ya ce mata musulunci ya haramta zina, yanda ban so a yi da ɗiyan ciki na, aiko ba na yi da ke ban so a yi da uwata ba, ni ma ba zan yi da ke ba, tunda musulunci ya hana, to gaskiya ba zan yi ba. Wa harrama khalwata bainana, kai ba ma wannan ba, musulunci ya haramta mu keɓe daga ni sai ke, Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ukun mu shaidani ne. Shine da ya faɗa mata wannan, qalat lahu, sai ta ce da shi, hallaka an tazawwaja bi, to kana da daman da zaka aure ni? Ma'ana to ka aure ni mana, shikenan sai ya zamto abin ya zamto ba saban Allah ba. Amma kuma kar kuma ta bata musulunta ba ita. To da ta gaya mishi wannan, ƙala sai ce hatta asta'zinu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya ce miki zan aure ki ba har sai na nemi izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji musulmi na ƙwarai, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Da ɗai kar ka shiga gaban Allah da manzansa da aiki ko da magana, in dai kana so ka ci nasara, ka rinka haskawa da madubin dubarudin aya da hadisi. Me Allah ya ce, me manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, nan ne mafita. Ko da da wahala, the hard way but the only way, shine kadai mafitan. In dai ka bi za ka tsira, kuma babu wahala bayan yardan Allah, babu wahala bayan Allah yadda da bawa. Ya Allah, ka yadda da mu dan tsarkin sunayenka. To shine da ta ce mishi to za ka yadda ka aure ni? Ya ce sai na nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai malam, jin haka kawai sai ta ce da shi, ai ko to za ka ga halinmu na mata, yadda dai kaga aka yi ma Annabi Yusuf alaihi salam, da ya juya da gudu rigarsa ta yage, me ya faru? Sai ta ce tabɗi jam, ai gashi gashi. To ita wannan sai ta ce da shi, ai ko zan maka kimtsi a cikin mutanenmu, zan maka wani tanaji a cikin mutanenmu, za ka gane kuranka. Wallahi shine kawai sai ta yi masa kazafi malam. Ta ce ai ya neme ta ne da ƙarfi, ya so ya ci mata mutunci, ye kaza ye kaza. Ai nan da nan da ta yanka ihu, jama'a suka zo, fa darabuhu darban shadida, suka yi masa duka malam, duka mai tsanani, sahabin annabin Allah. Suka dake shi duka na gaske. Sun mahallu sabilahu, sannan suka buɗe mai hanya, suka ce ka bar gari, ka bar mana, ka fita a garin. Sai kama hanya, sai ya tafi koma garin Madina. Yanzu kai wa ya taɓa marinka saboda addini? Eh, wani ma aka gaya mai bakan magana ce ban ƙara karatun. A'a, haba ustazu, kai haƙuri mana, ai don Allah kake yi, kai wakilin annabin Allah ne. To dama jira kake su saka maka? A'a, Allah ne mai sakayya. Ina fata mun gane. Kuma duk wahalan da zaka sha kan addini, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka fasa. Mutane kam za su saba maka, za su yi maka ba daɗi, za ka aminta da mutum zai ci amananka, za ka ƙarfafi mutum shi kuma lokacin da ka yi rauni sai ya juya maka baya. Duk wannan ɗabi'a ce ta mutane. Ballantana mafi wahalan shine mutum ya ce sai mutane sun yarda da shi. Yarda da kai fa, mutane ba su yarda da kai gaba ɗaya ba. Wanda dai Allah ya kaddara za su yarda da kai, za su yarda da kai. Shi yasa ake cewa irda'un nasi ghayatul la tudrak. Dukkan mutane duk su yarda da kai mataki ne wanda ba wanda ya taba taka shi. Don haka nan sai kai haƙuri. Shi ma kaji Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, sai suka zo sai suka sake shi ya tafi. Falamma raja ila al-Madina, lokacin da ya koma Madina jina jina da duk rodi a jikinsa, annabi ya aike sa ya dawo da kulu a jiki. Ya ce ya Rasulallahi, bari ku jona mai ban mamaki inda za ka gane al'amarin mace malam sai Allah. Yanzu ba duka suka yi mai ba, dan Allah in kai ne, yadda annabi sallallahu alaihi yake da su Khalid bin al-Walid, yake da Sa'ad bin Abi Waqas, yake da Umar ibn al-Khattab, waɗannan zaratan dakkan mazajen imani da jiki. Dan Allah yanda annabi sallallahu alaihi ke san shi har yake zaɓen shi ya aike shi, in ka koma Madina me zaka ce? Ce ai manzo Allah, wallahi mutanen nan in ba dai Khalid ya je ba da matsala. Kaga ma'ana kawai su ɗibi kashinsu a hannu. Eh, ta wani ustazu da ya roƙe ni mu je sulhu, yayan shi ko kanwan shi suna samun saɓani da mijinta, kuma mahaifinsu malaminmu ne, mahaifinsu na ɗauke shi uba ne a wurinmu. Sai ce mun Ustaz, da Allah za mu je ne kaɗan yi sulhu ma wance da suke saɓani da wane. To kuma na san mahaifin zai farin ciki da haka, sai na ce mishi mu je. Mun tashi karatu, na tashi karatu da wuri saboda za mu sulhu. Muna fita daga masallaci sai ce mun ainihin wato Ustaz, abin da nake so. Tun daga nan na gane da matsala. Ni fa ni aka yi da zan je in sulhun, amma an fara gaya mun abin da ake so, to aka ga ba amfanin zuwa na. To ina sai ya ce mun so nake yi in muka je irin ka bubbuɗe mai wutan nan gaba ɗaya. Haka yi da hannu, in bubbuɗe ma mijin wai irin gidan wuta, ya ce irin gaba ɗaya tsiraran nan Ustaz ya ganta kawai don ya gyara halin shi. Sai na gane to wannan sulhun yanzu aka je matsala ma za a samu. Sai na ce mai to in dai haka ne, akwai ayoyin da nake so in duba, mu koma sai gobe mu koma.
Muka dawo masallaci, ya gama nafila, muka zauna bayan karatu, na ce mai, kai yanzu za ka so ɗanka ya shiga wuta? Ya ce a. Na ce to wuta fa ka ce in je in buɗe mishi kai. In na buɗe mai wuta, miji da aure ke hannun shi, kai kana ga za a samu maslaha? Ai ba za a samu maslaha ba. Idan har matsalan da kake faɗa haka ne, kuma ba lallashin shi ma za mu yi ba, ko da shi ke da laifi, saboda namiji yana da ƙarfin gaske a harkan gida, kuma dole kai taka tsantsan saboda authority ɗinsa ne, territory ɗinsa ne. Duk yadda za ka je, sai dai ka je da lallashi, ka tafi a babin lallaɓawa, saboda wurinsa ne, huruminsa ne, kuma ba haƙƙinka ba ne ka shiga masa hurumi, kamar yadda kai ma baka so a shigo maka naka. To amma ka ce yana bubbuɗe mai wuta, sai ka ce barikin sojoji aka rama kalla. To shine da ya zo garin Madina ya dawo, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai duka aka yi masa, amma duk da ya zo ya gama gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sako, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayahillu li an atazawwajaha? Manzo Allah, amma ya halasta din zan iya auren nata? Wai kaga fa yanzu yana son ta kenan. Shine magana. Inda bai santa, in ba me kawo maganan zai yi halasta ya aure ta? Sai ya ce to zai yi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aure ta? Nan take sai gashi Allah ta'ala saukar da wannan aya, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wannan kenan ta sauka saboda Marthad bin Abi Marthad, sai ta game akan dukkan muminai har zuwa tashin alkiyama. Allah ta'ala ce da ɗai kan ku auri wadda take mushrika har sai ta yi imani. Wannan kuma faɗa da Allah subhanahu ta'ala yi yana daidai da faɗinsa da ya faɗa a cikin Suratun Nur aya ta 3, da cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Baya dacewa ga mumini ya auri mace mazinaciya ko macen da take mushrika. Kaga anan sai Suratul Nur ta game so wannan aya ta Suratul Baqara, cewa in dai mushrika ce baya halasta. Idan tana zinan bata tuba ba, wannan shi dan tsara mutunci ka bari, ba dan haramun bane. Ina fata mun fahimci wannan. Amma mai da su dan juma da dan jummai, an haramta auren mai zinan da mai ne da mushrikan, dan a nuna maka. Malamai na cewa wasu na fitar da asalin cewa ko mace tana zina, idan mutum ya ga zai iya, ya iya aurenta, ba haramun bane. Wasu malaman suna da wannan fahimta. Wasu malaman na cewa yanda Allah ta'ala ya haɗa shi da shirka, to kawai ka guje shi, ai ya zama haramun. So da haka dai mafi dacewa shine mutum ya auri ƙwarya ta bi ƙwarya. Allah ta'ala kuma ya shiryar da wanda suke wannan mummunan ɗabi'a. Don haka dai yan uwa musulmi, a cikin wannan aya a ƙarshen ta malamai sun fitar da cewa haramun ne mutum ya auri wanda take mazinaciya. Akwai malaman da suke wannan istinbatin. Kuma in ka duba, duk wanda ke son tsare tsatsansa da mutuncinsa da asalinsa da gidansu da jininsa, aiko ba zai so ya aure wanda fasikancinta ya bayyana ba. In ma wanda bai bayyana ba ne, wannan da ɗan sauƙi, amma wanda ƙarara an san sana'anta ne, to wannan baya halarta. Wannan wasu kuma malaman kuma suna ganin cewa a'a, ai abin da ake cewa baya halarta mutum ya aure wancan mazinaciyan, suna cewa ne ga wanda bai taɓa zina ba. Wanda ya san shi ma ya taɓa zinan, to shi kenan. To amma da in ka duba sai kaga gaskiya fi gamewa a wancan aya ta farko, wancan dalili na farko da malamai suka kawo. Sannan faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wala tankihul mushrikati. Al-mushrika anan ana nufin wanda take bautan gunki ko wanda take asalin bautan kaburbura, amma an cire Yahudawa da Nasara a ciki, saboda su Yahudawa asalinsu suna komawa ne zuwa ga Attaura. Idan kuma aka bi salsala aka koma kan Attaura, Attaura littafi ne na Allah, su ne suka ɓata shi. Abin nufi, su Yahudawa asalinsu daga wani littafi ne na Allah, su ma Nasara asalinsu daga Injila ne, wani littafi ne wanda yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce to ana akwai istithna'i kenan, akwai togaciya na cire ba Yahudiya ko Kirista. Kenan mutum zai iya auren Kirista wanda ba musulma ba, amma shi musulmi ne. Kenan zai iya auren ba Yahudiya wadda take ba musulma ba, amma shi musulmi ne. Abin nufi shine ya halasta, ba wai don musulunci yana so ba. Ba duk abin da musulunci ya halalta kuma shine abin da yake so ba, musamman irin abin da galibi yakan dawo da mafsada, barna wadda tafi gyaran da ake nema yawa. Kuma so da yawa duk wanda zai auri ɗaya daga cikin waɗannan, sai ka da turka-turka da kace na ce, musamman a bayan mutuwansa. Cases da yawa suna tasowa. Ni ɗin nan da nake magana, akwai case ɗin da na san har yanzu sai dai in yau ne Allah ya kaddara wannan case ɗin ya mutu.
Ni na san matar da mijin ya rasu, 'ya'yan guda shidda. Akwai malamin mu Malam Abdullahi As-Salafi, ya rasu. Allah ya ji ga Malam Abdullahi As-Salafi da rahama. Wata bai wuce wata 2 ko 3 yanzu da rasuwa ba. Ya san da wannan matsalar case ɗin da nake magana a kanta. 'Ya'ya shida kawai da miji ya rasu sai ta kwashe su duk ta mai da su Lagos. Guda huɗu daga ciki duka suka koma Kirista. In ka gansu ba za ka taɓa tsammanin sun haɗa jini da musulunci ba. To guda biyun ne ma su suke ƙoƙarin suna so su dawo wurin dangin mijinsa a arewa, ita kuma ta ƙi yarda, dangin sun ƙi yarda, ana ta rikici. To ya za a yi? Shine batun matsala, shine batun matsala. Akwai wadda kuma na sani, ita ɗin da ya aure ta, yanzu haka ita ina tsammanin har yanzu tana unguwar Dosan. Daga cikin abin da ya faru, ita gaba ɗaya sai 'yan uwan mijin duk suka juya baya suka batta da 'ya'yan dukansu, ita kaɗai kuma mace, 'ya'yan nan kuma sun kai kusan su bakwai. Ita bata dawo ta musulunta ba, amma kuma bata faɗa da 'ya'yan ba, kuma bata bar 'ya'yan sun zama Kirista ba. Ita abin da ta yi kenan, ta dawo ta ce duk sun koro ta can wurin ya sunan wancan na eye center, Mahuta. A Mahuta suka ce ba su zauna da ita ba, suka kore ta, suka nemi su abin nan ɗinta. Dole unguwar Dosa aka dawo aka nema mata gida ta zauna da yaranta. Abin da take kuma, hatta islamiyya ita take kai yaran islamiyya, kuma sai ta tambayi wani islamiyya ya fi kyau wanda za su fahimci addini, sai ta sa yaran. Akwai ma'aikatan eye center, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu albarka, su suka rinka ana haɗa kuɗi ana biyan mata islamiyyar da ta sa 'ya'yanta a wurin. Wallahi in aka zo sallan idi haka za ta kwaso yaran nan ta sabo su a mota, ta kawo su su je su shiga sahu a idi, ta tana tsallaken titi tana jiran su. In suka gama ta kai su gidan yan uwan, ta gaishe su, gaishe su, su gaishe su da kayan su, su wuni a nan, an jima ta dawo ta ɗauke su ta mai da su gida. Ta ce mijin ya kyautata mata, ita ba za ta ci amanan shi ba, shi yasa ta koma ba. Ta amma wannan matan ɗaya ce cikin dubu. Za ka tara dubu baka samu ɗaya daga ciki ba. To saboda haka Allah ji kan Malam Isaac Nus Almadani da rahama, shi ma da ya zo tafsirin wannan aya, abin da ya nuna tun ma lokacin Islamic Learning Center 98-99 ya mana fatawa, yake cewa, ya ce a'a, ya ce ko karuwa ce ka je ka nemo a musulmai mun baka izini, amma wancan ka haƙura ka bar mu saboda wahalan da kuke bamu. A lokacin ba mu fahimci me yake faɗi ba, sai da yanzu ma da muke karɓan kebura a ba sannan muka gane ashe dai malamai wallahi wahala suke ci. Allah ka saka musu da alkhairi, ka gafarta musu, ka sa aljanna ne makoma a gare su. So da haka dai a taƙaice uwa, wannan abin da ayan take nuna shine Yahudawa su kafirai ne, sun ce Uzairu dan Allah ne, ko Nasara kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Dukkansu Allah ya kafirta su, ya ce abin da suka faɗa ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Don haka dai shirka da kafirci yana shiga cikin Yahudanci, sannan shirka da kafirci yana shiga cikin Nasaranci, Kiristanci. Za ka iya ganin Kiristan ai da ya aje gunki yana masa sujada, to kaga wannan ba ordinary Kirista ba ne, Kirista ne mai lasisi, ya zama rikakken mushriki. Ko da za a yi batun ai aure, kaga wannan shi ya fita don ya shiga cikin waɗanda ake faɗi. Kuma sannan ba ma za ka raba su ai da yi gunki sujada ba da makamantan waɗannan, domin Allah ta'ala ya kafarta su duka da suka zo ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Sai Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Maryam ne, Allah ya ce sun kafurta da wannan. Kaga bai ce musu mushrikai ba a kai tsaye. Sannan kuma ya ƙara cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, Trinity da suke faɗi, Allah ya ce ba haka ba ne. Ya zo kan Yahudawa ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Duk Allah ya tarkata su, yayi musu kuɗin goro. Dan haka dai su kafirai ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da kafircin nasu a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imamu Muslim, hadisi na 153, yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi sallallahu alaihi wasallam, ina rantsuwa da wanda ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, ba wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umma, wanda zai ji labarin nan ba wai ya ganni ba, kawai ya ji cewa an aiko ni, kuma ya kasance ba Yahude ne shi ko Kirista ne shi, har mutuwa ta riske shi kuma bai imani da ni ba, manzo Allah ya ce wallahi sai ya shiga gidan wuta fa, sai ya kasance dan wuta ne shi ranar alkiyama. Sai nuna cewa ashe wannan aya tana gamewa. Wasu malaman suka ce kenan su ma an haramta auren 'ya'yansu kamar yadda aka su ma suka haramta addinin Allah.
Daga cikin fa'idojin da ake so mu fahimta dangane da hana auren waɗanda suke ahlul kitabi ne, duk da cewa akwai halasci, shari'a bata haramta ba ne, saboda kila wani inda yake rayuwa ba wanda zai iya auren, kuma kila ba irin matsalolin da ake gudun, wanda a yanzu a duniya kuma gaskiya zai wahala ka rayu a wani wurin da za a ce ba musulmin da za ka iya aure. Mun fahimci wannan ko? Sannan na biyu suka ce abin da ya sa ita mace dole ne tema miji da'a. Mace ita ce take ƙarƙashin wane? Miji. Shi kuma miji idan ya auri mace wanda take Ahlul kitabi tana ƙarƙashin shi, musulunci ba zai taɓa tirsasa ta dole sai ta musulunta ba. Kun ji ɗaya? Sannan na biyu, ba za ta zo a gidan musulmi ta ji ana zagin Annabi Isa ba. Babu gidan musulmin da ake zagi Annabi Isa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Dukkan su mun imani da su, sai dai mun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da kowa. To shine suka ce adalci yana musulunci, saboda musulunci ya ce kullum min indillahi, dukkan annaba daga Allah suke, Annabi Isa namu ne, su kuma ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka kaga ashe musulunci na da kamala, kiristanci yana da tawaya, tunda su ba su yadda da asalin a musulma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mu kuma mun yadda da Annabi Isa, kuma muna jin duk wanda bai imani da samuwan Annabi Isa ba ba musulmi ba ne. Amma su sun yarda duk wanda ya da Annabi Isa ko bai yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suna ganin kirista ne shi. Kaga ashe namu ne kammalallen addini, al yawma akmaltu lakum dinakum, nasu kuma shine na ƙasashen addini, saboda sun ɗauki wani sashi sun kore wani sashi. Suka ce ba a yadda kuma mumina mace ta auri kirista ba, saboda ita tana da daraja, za ta koma ƙarƙashin na ƙasashe, kuma dole in ya umurce shi ta masa ɗa'a in dai da gaske auren ne, kuma kaga dole zai umurce ta da abin da ba addinin ta ba ne. Shi yasa sai aka ce su ba za a ba su ba ma gaba ɗaya. Wannan yana daga ciki. Don haka a taƙaice dai a ƙarshe ƙarƙashin wannan aya malamai sun kawo wasu hadisai masu muhimmanci wanda suke da alaƙa da auratayya, wanda ya kamata musulmai su san su, su kiyaye su kuma su san su. Aƙalla hadisai ne guda bakwai. Tunda lokaci ya kusa ina ga zan tsallake zuwa gare su in ɗauko hadisan mu ji su a gurguje. Na farkon su shine hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda hadisi na cikin Sahih Bukhari hadisi na 590 daidai, sannan kuma yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1466. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa tunkihul mar'atu li arba'in, mutane suna auren mata ne saboda dalilai guda huɗu. Ma'ana duk wanda ka ga yi aure, ko dai duka dalilai hudun nan ne, ko wani ɓangare ne na dalilai hudun, kila biyu daga ciki, kila uku daga ciki, kila ɗaya daga ciki, amma dai duk wanda ka ga yi aure to ɗaya daga cikin dalilai hudun nan ya sa ya auri mace domin su. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce limaliha, saboda dukiyanta. Shi wani sukuda ne, akwa daga ne sa kwaɗayi ƙaimi. Aka ce mishi ka ganta kuwa yar turturna, ya ce akwai dala. Ka ji mahaukaci ba to dala to dala kuma shi kenan? A'a, ai addini da ko da ke za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Shi wani dukiya yake nema, akwai kaza, akwai kaza. Wani abokinmu ce wani kai aure, ce ai shi gidan da yake jira gaskiya har yanzu bai samu abin da yake so ba. Ce yanzu mu ga mu nan duk matanmu da kake gani, mu da abokanmu mun fi mu 20, dukkanmu matanmu a hannunmu suka yi saukan Ƙur'ani ko muka aure abinmu malam, muka karantar da su Ƙur'ani muka aure su. Ke yasa ba mu taɓa samun ciwon kai ba. Idan yau ta ga ta isa sai mu koma kujeran malam, dole te ƙasa, ko ba shi kenan ba. Idan gobe tana ganin ƙasa take sai mu dawo mazaje, sai ai sha'ani, shi kenan an zama abokai. Kuma mace ko ƙwayan idan ka ta kalla ka ɗan ɓata rai ka taɓa karantar da ita, ko da wallahi dai yanzu TikTok ya ɓata lamari, amma dai tare da haka ɗan kwai rangwame gaskiya, akwai sausauci akan wanda yake haka ɗin ne. To don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukiya, wani yana bin dukiya ne, wani hasabiha, wani kuma dangantaka, kamar yadda ɗazu nake faɗa muku. Ce mishi Allah kai aure, ce a'a, ai su matsalan ka san yan royal family, idan ka auri wata to ita ba za ta zo maka a na biyu ba, shi yasa wai yake so ya fara da ita, in yi kuɗi sai ya ƙara. Na ce kai malam, wannan kuɗin tun yaushe ake neman su? Kawai ka zama ɗan gwagwarmaya, ka faɗa a ci gaba, in Allah ya lokaci ya za su zo. Kar ka zo kai sakin na hannu kamun na guje, ba lallai ne Allah ya ƙirga cikin wanda za su yi kuɗin ba. Kila kai arzikinka Ƙur'anin da aka baka ne. Wallahi malam bai amsa ba fa.
Sai da muna da 'ya'ya kusan uku uku ko hurhudu sannan muka je waliman auren shi. Kaga irin wannan, shi ko yaro musamman dan farko kamata yayi in ka ce kai da ya ja da baya ji a guje ka bi shi ka faffalla marmari. To ya kai gobe in ka ce amma na ganin karke da 'yan sanda kada ba za ka bari ba, sai ce baba wallahi ni fa in na dawo ne kawai. Sai ya san cewa sai dai bari bari Allah ya kawo mu kawun ka ya dawo zan sa ya zane mun kai. Ayya, ai a makara kai sha'anin, ai ya ji a guje ka rumfo shi malam, ka tara shi ka sauke mai wasu biyar, a zai gane yes. A to nan tun ana nan sanda za ka fara taushi shi kuma ka gama lugugui ta shi ya fara hankali, shi kenan sai ka ga an zo daidai wa daida. Abin daida ce ne. Allah ya datar da mu da 'ya'ya na ƙwarai. Wali jamaliha, wani kuma annan sallallahu ya ce kyau yake nema, shi kawai yana neman kyakkyawa ce. To shi yasa yanzu su ma matan da suka gane sai suka koma kawai kyale-kyalen ɗaukan hankali. Da aka zo su ma suka ce to in mace kyakkyawa ce sai ta ce ita ma mai kuɗi take nema. Ina da aboki da yake da harkan provision, mun je Central Market da shi wata rana zai amso kayan cosmetics. Kayan cosmetics yake sawa, yawanci masu provision za ga akwai cosmetics a gefe. Shine sai zai sai wani hoda ne ko mai ne, sai shi mai ba da sarin ya ce mishi ka ɗauki wannan. Sai ce a'a, ni na san yanayin location ɗin da kasuwa na yake, na san irin mutane na. Ka san kana da kasuwa, ka san irin mutanen da suke wuri. Wani lokaci da kana da kuɗi amma ba wayewa ba ne kai investing mai tsada a wurin mutanen da ba su yi affording wannan ba, ko kuma ka je wurin da sun fi ƙarfin abin sai ka yi ƙasa ka kashe kanka. Ina fata mun gane. Shine sai ce a'a, shi dai na san daidai na mutanen shi ne. Sai ya ce kai kwantar da hankalinka, na san me na ce ka siya, a gaba na kai wannan. Sai ya ce sabon shigowa ne ka gwada. Sai ce me yasa kake ta matsa mun? Ya ce yawwa, ya ce abin da ke faruwa maza da suna ruɗan mata ne da riguna, sai mutum ya rinka ɗauko haya ko arar rigan abokin shi sai ya je taɗi, har sai mace ta yarda da shi sai fara dawa matsayin shi a hankali tunda ya ci ta da yaƙi. Wata ma har sai an yi aure sannan ya fito a asalin anakan lahun shi malam, sai abin da Allah ya yi. Shi ne ya ce to su ma mata da suka gane sai suka koma ba ruwansu da rigan da ke wuyanka, kallon fatan jikinka suke yi, mai kaci. In suka ga fata mai kyau ne ɗan sun san a bata wahala. Su kuma mazan da suka gane ya ce to shi wannan man baya bleaching amma yana sa fata taushi da sheƙi. Su ma maza sai suka koma bleaching irin nasu, sai ka ce dole. To kaga wannan ai ba abu ne wanda ya dace ba. To wani yana auren mace don kyanta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun samu nawa? Uku. Wani dan dukiya, wani dan dangantaka, wani dan kyau. Walidiniha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kuma wanda suke auren mace don addini. To wace ce mace mai addini? Za a iya samun mace mai addini tana da dukiya, tana da dangantaka, kuma tana da kyau, duk zai iya yiwuwa. Amma abin da ake so ka auna shine wanda idan Allah ya ce ta yi tana yi, idan Allah ya ce ta bari tana bari, kuma tana girmama alaƙan auren da ya haɗa ku. Wannan ita ce mai addini matakin farko, ko da ba mahaddaciyar Alƙur'ani ba ce. Ta zamto mahaddaciyar Alƙur'ani, wannan ƙarin falala ne daga Allah. Amma dai abin da ke asali ya zamto tana sauraron Allah da manzansa, ko da ba ta da tarin ilimi. Don ilimi arziki ne, Allah na ba mutum gwargwadon abin da ya so ya bashi ne, ba wai don iyawan shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfar bi zati din taribat yadak, ka zaɓi mai addini. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam ina gaya maka zaka ji daɗin hakan, zaka yi alfahari da shi. Hadisi na biyu da ya kamata mu sani a gurguje shine hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha radiyallahu anha, wannan hukunci ne take faɗa mana dangane da aure. Take cewa la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Babu aure sai an samu waliyyi daga ita wanda za a aurar da ita, da kuma shaidu guda biyu adalai. Kaga wannan hukunci ne. Wato za ka yi mamakin wani son rai da har a garin nan ake ƙoƙarin yaɗa shi, shine wai sai a yi ma matasa fatawan cewa idan dai an kai sadaki gidan su yarinya to ya halasta ya komai da ita. Wallahi wani ya mun wannan kaji dai tambaya kamar na dabbobi ko kamar ba na masu hankali ba malam. To amma wallahi kawai sai na ji wani da ake makallan babban malami ba, babban malami ya zo yana fatawa da wannan fatawas, ya zo yana fatawa da wannan fatawan. Algafata mala, ya barnan da zaka ya fara al'umma ba za ta rufu ba. Duk wanda ya maka wannan fatawar, don Allah kai masa tambaya guda ɗaya daga gare mu ɗaliban ilimi. Tambayan ita ce, Shin idan ya kai sadaki kafin a ɗaura auren ta mutu, yana da gadonta? Ya gaya mana yadda Allah ya raba gadon. Kun ji wannan tambayan? Ko kafin a yi auren an kai sadaki, an kai kuɗin sa rana, an ma sa rana, sai ya rasu. Shin za ta ci gadon shi? Muna da tambaya. Idan za ta ci gado, a kawo mana dalilin da ya kawo gadon, kuma a kawo mana yadda Allah ya raba gadon, domin gado Allah da kanshi ya raba, ba ɗan adam ba. Shi ne magana. Fabuhita alladhi kafar. To amma ka zo ka buɗe wannan ƙofar, malam mai imanin ma ya ƙare. Ballantana a zo, na san yaron da aka nuna min, wallahi aka ce so uku yana kai sadaki ya lalata da 'yan mata, ya gudu ya bar sadakin, saboda yana da kuɗi, saboda yana da kaza. To Nana Aisha gashi tana faɗa, ba a yi sai da waliyi. Waye waliyinka? Waye yardan maka? Su waye shaidu? Babu shaidu. Sai hadisi na uku shine Nana Aisha har yau ta ƙara cewa shugaba, ma'ana sarki ko alƙali, shine waliyin wanda bai da waliyi. Kun ji maganar mutaran nan ko? Oke, a mata ne, ashe karatun mata ne da suka yi tambaya. Alƙali shike da ikon ya lalata aure ko ya ɗaura aure, ko kuma wanda yake sarki ne, wanda yake uba na al'umma, kamar yanzu mai alfarma sarkin musulmi, a shari'ance yana da ƙarfin da ya ɗaura aure ko ya lalata auren, saboda an yi an yadda duka akan haka ɗin, ba wanda ke saɓani akan wannan. Sannan sai hadisi na nawa? Na huɗu kenan ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi ya kwadaitar da mu ne mu nemi mace wadda take ta gari, domin yana cewa a duniya mata, duniya dan jin daɗi ne na ƙanƙanin lokaci. Wa khairu mata'iha, mafi alkhairin dan jin daɗin da ake morewa duniya kuwa, almar'atu salihah, ita ce mace ta gari. A wani hadisin ya faɗi wace ce ta gari ɗin. Ita ce wanda idan ka umarce ta taimaka da'a, idan ka kalle ta taimaka abin da zai faranta maka rai, idan ka fita ta tsare maka mutuncinta da dukiyanka har sai ka dawo. Idan ka samu irin waɗannan matan, ka wulaƙanta su, ka riƙe su hannu bibbiyu, wallahi da wuya ka samu kamar su. Ba sa samuwa galibi, ba sa samuwa galibi, sai dai haƙuri, sai dai ka samu biyu ka haƙura da wanda ka samu. Amma dai kamala ta Allah ce, ba za ka taɓa samun macen da asalin wato ta cika 100% ba. Shi yasa malam Guruntun, Allah ya ji kansa da rama, ba da ya rasu ba ko? Ya wani ya ce mai, ka samo min mace wanda take kyakkyawa, mahaddaciyan Qur'ani, mai haƙuri, mai ilimi, fara kaza. Sai da ya gama ya ce, ni na samu wannan sai in kira ka. Eh, a ba man sagir ba ne, kaka yi man sagir ne. Malam Guruntun ne imani yana jin mu ko zai ji wannan tafsirin. To saboda haka abinda malam ya faɗa kenan, ya ce ni sai in kira ka. Ma'ana ai wannan kanwan hurun in ne, kuma Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. To amma kuma kyau yana cikin ɗabi'u ne, ba halitta ba. Kyau na cikin halitta mene? Ɗabi'a, ba halitta ba. Saboda shi halitta ai yana tsufa, kyau yana gushewa, yau da gobe yana ƙarar da shi, yau da gobe yana ƙarar da kyau, musamman ma ga mata. Duk wanda ya ce kyau zai kalla, gara mu mazaje, tunda dama Allah ya yi mu za mu iya daka faskare abun mu mu wuce wurin, sai aka yi wasu murɗa murɗa, ba wani matsala, kawai mu tafi ko ba mu shafa hoda ba. To amma su yau kana ganin wance ta ɗauke maka hankali, walla an jima za ka ga wanda ta fita. To shi yasa kawai ka sa addini ya maka awo. Idan ka samu awon addini duka ka huta. Yan uwa, gaskiya lokaci ya nisa, kuma ba na so mu saba ma lokaci. Muna da hadisai guda biyu da suka yi saura, amma dai haka nan za mu haƙura. Zan duba mu ga idan ma'anansu ya shigo a cikin bayanin da muka yi, to ba za mu dawo maimaita su ba. Idan kuma ma'anansu bai fito ba, to za mu maimaita su a gobe insha Allahu ta'ala, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala ya datar da mu. Asusunmu na neman taimakon masallaci, jiya mun sanar a nan mun nemi taimako, kuma yanzu ma muna so a miƙe a sake zagayawa a karɓi a taimako na aikin masallaci. Kamar yadda kuka sani, mun faɗa yanzu muna da bulo guda 100 a ƙasa wanda wata baiwa Allah ta bayan na fara aiki ɗin. Akwai kuma tsare-tsaren da ake yi wanda shi ma an gama za mu yi muku bayani a kan shi, mu sanar da ku ta inda za a faro aikin. Amma muna neman taimakon yashi da ko dutse ko siminti ko blocks ko rodi ko kuma kuɗi. A jiya da muka nemi taimako a nan mun samu ₦3,000. A ɗazu da muka yi bayani a mimbari bayan mun sauka, an tara ₦19,000 da ɗan wani abu a kai. To da haka muna na da 92 da naira 95.
Daga jiya zuwa yau. Muna fatan ya zamto a ci gaba da ba da gudunmuwa insha Allahu ta'ala har zuwa lokacin da Allah zai nuna mana cin nasarar wannan aikin. Za mu faɗi account number mu kamar yadda muka saba. Ban dai haddace ba, Alhaji Adamu, huɗu ba ta hana ni yau da aka karanto mun 001 yawa sai 8 mene yawa 001 88 544 93. Wannan shine account number. Sunan banki kuma a Jaiz Bank, sunan account ɗin Mus'ab bin Umair Islamic Center. Da Allah muna fatan waɗanda Allah ya ba su iko asalin wato su taimaka fi sabilillah. Akwai wata mata ta magana a social media, to amma dai ban kai gaba ta amsan maganan ba. Insha Allah muna fatan idan Allah ya sa wani abu ya wakana, za mu sanar da yan uwa bi idnillahi ta'ala. Allah kuma ya baki iko ya cika miki burin alkhairin da kike so ki yi insha Allah. Sai Mu'az bin Jabal na marayu ko na Mu'az, da Allah muna so a dage a bada taimako, don gobe za mu fara raba musu abin da muka tara. Muna jinkirin basu a farko saboda a farkon azumi galibi mutane kan dan taimaka ma marayu daidai gwargwado, amma wannan tsakiyan wallahi yanzu duk kusan an gama galabaita, an yi yaushi. To shi yasa muke kawo shi tsakiya. Sannan kuma akwai na sallah, mukan samu mu yanka musu sa ko mu ce shanu akalla guda uku ko huɗu, sannan kuma ba su shinkafan da akalla ba za su je suna roƙon mutane ranar Idi ba. So yanzu wannan na farkon ne ma sai yanzu ya samu. So da haka muna fatan da Allah mutane su ba da gudunmuwa, su sanya account ɗinmu na marayu, shi kuma 0026264944. Sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation, sunan bankin Stanbic IBTC. Insha Allah za mu rabo a gobe da jibi bi idnillahi ta'ala. Muna roƙo Allah ta'ala kuma ya datar da mu. Wanda kuma yake da abinci ne zai bamu, shi ma muna maraba da shi. Za a iya kawo Alfaruk Islamic Academy idan an zo, wanda aka samu a makarantar security na makarantar ko Mika'il, za a iya ba su, kuma za su rubuta, za mu sanar insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.